Sauraron gidan rediyon Trumpet News muryar Birtaniya sashin Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda ake cewa da yamma wajen ƙarfe 2 Alhaji Rabi'u Siba ya samu matansa a falo suna zaune suna cin abinci. Shi ma ya sa hannu, bari mu tuna baya. Ya so mace yana kallon fuskokinsa yana murmushi. A yau muka tsaya, yanzu za mu ɗaura. Hajiya Sadiya ta dube shi. Yau kuma wani sabon salon ne ya samu? Eh, yau amarcin ne ya tashi ya faɗa. Ta ɗaga gira suka haɗa ido da Hajiya Bintu ta yi murmushi. Yau Alhaji, me ake ciki game da maganar Ramlat ne? Ya haɗiye abincin bakinsa. Yau in na fita zan je na nemi uban yaron, wallahi sai na ɗaura yaron da shi da ubansa, sai na wulaƙanta su inda har su mutu ba za su manta ni ba. Daga kaina an ce ɗansa ya ƙara fulotaniya ma ba zai iya ba. A daidai a sannu Alhaji, ƙuruciya ce ta ɗebe su, ya zuba mata ido. Ƙuruciyar kuma sai ta ƙare a kan ‘'yata. Hajiya Sadiya ta ce, to ni Alhaji ya zancen ‘'yata, an sanar ɗin kuwa? Haba, tun shekaran jiya na kai cigiya gidan rediyon Kano da Freedom da kuma rediyon Kaduna. Sannan na sa malamai su mana roƙon Allah, don haka sai mu ci gaba addu'ar Allah ya bayyana ta. Hajiya Bintu ta ce, ni ai har na fitar da rai. Hajiya Sadiya ta yi saurin duba ta. Haba yaya, wace irin magana ce wannan? To Sadiya ya zan yi? Mutum baka ga fitarsa ba sai wayar gari kai baka ga shi ba. Ko sama ko ƙasa, Allah kaɗai ya san inda mutum yake. Idanuwanta suka ciko da hawaye, ta sa gefen zaninta ta share. Ni dai na haƙura kawai. Dan Allah ya ki daina irin waɗannan maganganun. In kina haka sai ki rinƙa karyar mana da zuciya. Ita ma ta soma sharar hawaye. Alhaji ya ce, to me kuma na kukan? Ai addu'a kawai ya kamata mu yi mata. Tunda malam na gangare ya ce tana lafiya kuma a hannu na gari take. Allah ne bai nufi ta dawo gida yanzu ba. Hajiya Bintu ta ce, au Alhaji ya maganar auren Uzaifa ne? Iyayen yarinya sun zo kuma sun yi mana jaje. Ina ganin gana a yi maganar auren kawai kowa ya huta. Kai wannan yaro da fitina yake. Yana ganin yayansa ba su yi aure ba amma shi ya tarkato wa kansa aure. To Alhaji ai ba fitina ba ce. Tunda ya ce aure yake so ba sai ai masa ba, da ya je ya ɗauko wa mutane magana a gari, ai gara ai masa auren hankali kwance. Awwal ya shigo yana ‘'yan raye-rayensa na yara. Alhaji ya yi kiransa, maza ka kira min yayanka su zo gaba ɗayansu. Bayan sun shigo kowa ya samu waje ya zauna. Alhaji ya dube su. Abin da ya sa na yi kiran ku shine, ina so a cikin ku idan da mai sha'awar aure ya sanar da ni. Gaba ɗaya falon aka yi shiru, sai dai wanda ya kalli wancan, wancan ya kalli wannan. Za ku yi mamakin faɗar wannan kalman daga bakina. Kasancewar bani da ra'ayin yi wa ‘'ya'yana auren wuri, na fi son sai ɗana ya samu ingantaccen ilimi, ya kama aikin yi, ta ga bisani ya jajibo magana aure. Ya gyara zamansa. To saɓanin abin da ya samu ƙanwar ku Ramlatu, kun ga dai abin da ya same ta. Sheɗan ya ruɗe ta, kun ga inda ya kai ta. Sannan na biyu ya nuna Uzaifa, shi ma gashi nan ya jajibo aure kuma tuni na lura auren yake so. Abu na uku, ‘'yar uwarku Zainab ta gudu ta bar gida saboda an hana ta auren wanda take so. To don haka na tara ku na ji ra'ayinku. Ku dai duk da dai yayanku baya gari. To shi wannan bana jin sa domin shi na san inda ya soya. Ya na san inda ya dosa. Ya waiwayo ya kalli matansa. Ko ya kuka gani? Haka ne, kayi daidai. Kun ga idan da akwai dama yake a buɗe, gashi nan kowa sai ya faɗa ba zancen gunya. Ya juya kansu Farida. Kuma in kun shirya to ku yi magana sai a haɗa a yi tare. Tare suka haɗa baki, gaskiya momi ba za mu yi aure yanzu ba sai Allah ya bayyana mana Anti Zainab tukuna. Alhaji ya dubi mazan, to ku nake saurare. Jamilu ya ce ni dai ba aure ne a gabana ba, karatu ma yanzu na soma. Nazifi ya ce to bare ni da ko somawar ban yi ba. To Anas fa, a'a daɗi su ma sun ce haka, ballantana ni da ko jami'a ban gama ba, gaba ɗaya aka sa dariya. To kai Uzaifa mai kace? Gaskiya daɗi ai min aure daga baya ne bar min aiki. To karatun fa ka daina kenan? A'a zan yi. To ke Ramla kina ganin a mayar da yaron nan hannun ubansa in ya so ke kuma ki samu wani ki yaron ki ko kuwa mai kika gani? Ta sunkuyar da kai. Ni dai dan Allah daɗi a bar min yaron nan kuma na fi son na ci gaba da karatuna. Jamilu ya ce cikin fushi, daɗi yanzu shikenan an ƙyale ɗan iskan yaron nan. Wallahi daɗi ka bar mu da shi mu koya masa hankali.
Kuma ba za ta riƙe yaron ba. Ni da kaina zan kai masu tsiyarsu, domin nan gidan ba gidan shegun 'ya'ya ba ne. Alhaji ya dube shi ya yi murmushi, tsaya Jamilu, ku bar ni da shi. Babu ruwanku, ni zan sa a koya masa hankali. Ko ka manta irin nairar da na mallaka ne? Ya murmushin mugunta. Hajiya Sadiya ta ce, Alhaji, a dai ji tsoron Allah. Ƙaddara ce wadda ta riga fata. Nazifi ya ce, dama ya za a yi a bar mata yaron, ai bata isa ba. Kuma ita kanta kamata ya daɗi ka bani horonta, wallahi na koya mata hankali. Ya miƙe ya yi kanta. Hajiya Bintu ta riƙe shi. Haba Ummi, ya ma za a yi a ƙyale yarinyar nan ta ja mana abin kunya kuma ba za a hukunta ta ba? Kuma wannan shayyan yaron, in har na sake ganin kina bashi nono, wallahi sai na kashe yaron, ke kuma sai na karya ki. Shegiyar iska kawai. Ramlatu dai ta ɓuya a bayan Ummi tana zazzara ido. Hajiya Bintu ta ce da Uzaifa, daga yau zuwa jibi za a kai kayan lefe in ka gama haɗa komai. Jamilu ya dube shi, kamar zancen haɗa lefe, ni zan haɗa ma lefen. Uzaifa ya yi dariya, na gode Jamilu, Allah ya saka da alheri. Nazifi kuma ya zaro makulli, ni kuma ga tawa gudumawar, ya miƙa masa makullin mota. Daɗi ya kama Uzaifa, ya dubi Sadiya. Nazifi, godiya nake yi. Alhaji Rabi'u Suba ya ce, to sai batun wajen zama, ko ka tanada? Ban tanada ba, ya bashi amsa. To ku je ku duba ɓangaren can ku gani. Idan ya yi ma shi kenan sai a gyara, tunda na san ya yi ƙura. Uzaifa ya durƙusa yana godiya, ya zaro cak ɗin kuɗi, ga wannan, sai ku je banki ku fitar da kuɗin da zai ishe ku buƙata. Uzaifa ya rasa bakin godiya, sai bin kowa da kallo kawai yake. Anas ya ce, to ni kuma zan ba da sadaki. Uzaifa ya juyo ya kalle shi, Anas har da kai? To ni sai a bar ni a baya? Hajiya Bintu da Hajiya Sadiya suka sa dariya. Gaskiya kam ba a barka a baya ba. Su Farida kuwa suka ce, mu ma ba za a bar mu a baya ba, tunda muna rage kuɗin makarantar mu, idan Daɗi ya ba mu to mu za mu buga maka aibin 'yan mata da na angwaye. Au, dama kuɗin makarantar har yawa yake muku? Cewar Alhaji Rabi'u. La Daɗi, ba yawa yake mana ba. Dan mun yi ma ƙawayen mu fulawar lalle ne suke muke tara kuɗin. Ƙarfe 1 Abulkairi ya shigo ɗauke da kwanukan silva, ya shigo yana murmushi. Baiwar Allah, na barki ke kaɗai ko? Ta kalle shi ta ɗauke kai. Ya dira kwanukan a gabanta. Ga abinci nan ki ci ƴar ƙanwata. Ta harare ci, ni ce ma ƙanwarka? Au, yi haƙuri amaryata. Ta zumbura baki. Amarya, tab, Allah ya sawaƙe. To shikenan. Dan Allah ki ga min sunan da zan ringa kiranki. Ni sunana Basma. Kai, amma ko sunan ya mun daɗi. Basma, ya maimaita sunan. Gaskiya sunan nan yana da daɗi. In Allah ya yarda, ko haihuwar ƴa mace aka yi min, Basma zan sa wa yarinyar. Dan Allah ki saki jiki ki ci abincin nan. Kin san inda na je yanzu? Ya zuba mata ido. Ita ma ta zuba masa ido. To tun da na fita ina can neman Ismail. Ta buɗe baki kamar za ta yi magana amma ta shiru. Akwai wani Ismail da na sani, na je wajensa baya nan. Na sake komawa, to na yi masa ‘yan tambayoyi, ashe ba shi ba ne. Shi ma min kwatancen wani Ismail, to shi ma ba a yi sa'a ba, don haka ki haƙuri. A hankali zan ci gaba da bincika miki. Ta fashe da kuka. Wallahi ba zan ci gaba da zama ba da kai ba, tunda haka ne ka bari in yi tafiyata. Haba Basma, ki sa ranki a inuwa. Na yi miki alƙawarin ba zan cuce ki ba. Ki sa wannan a ranki, zan kula da rayuwarki cikin amana kuma zan ci gaba da neman miki wanda kike nema insha Allah. Jikinta ya sanyi. Anya ko mutumin nan da gaske yake ba cuta ta zai yi ba? Ka gan shi kamar mutumin kirki. Na san za ki yi tunanin abin da ya faru a baya. To wannan sharrin sheɗan ne, kuma insha Allahu babu abin da zai kuma faruwa. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan riƙe ki tamkar ƙanwata. Shikenan, na gode, amma don Allah ka nema min Ismail ɗin. Ta buɗe abincin, shinkafa da miya ce da naman kaza. Ta sa cokali ta soma ci, ta ci ta ƙoshi, ta sha ruwan sanyi, sannan ta buɗe firij ta ɗauko lemu ta sha. Sannan ta je toilet ta yi wanka, ta ɗauro alola, ta yi sallar azahar, ta yi kwalliya da atamfa koriya, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Tana zaune ta yi tagumi tana tunanin iyayenta. Abulkairi ya shigo da CD da kasuna a hannunsa. Basma, ga harsunan Hausa, ko kina son kallo? To yaya, na gode. Ta karɓa, ta isa gaban CD ta sa na Indiya. Soma kallo. Shi ma zauna yana kallo yana bata labarin Misra da yadda yanayinta take. Shukra ta yi wa Ismail waya ta sanar da shi ɓatan Zainab. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Shukra, garin ya Zainab ta ɓata? Wallahi ya ni ma ban sani ba. Na samu labari ne ta hanyar umminta da ta yi min waya ko ta zo gidanmu. Na ce mata ba ta zo ba. Kashe gari aka ƙara yo min waya, shine na je take sanar da ni abin da ya faru. Kuma yau kusan kwana 7 ba a ganta ba.
Amma na sake komawa kai wajen ummin na take sanar da ni wai ranar ta yi mata waya lokacin tana kwance a asibiti. To ta sanar da ita inda take? A'a. Ta yi ƙoƙarin sanar da ita kuma ta dawo gida amma ta ƙi. Daga ƙarshe ma basu gama maganar ba ta kashe wayar. Haushi ya kama shi ya rarumi wayarsa ya danna lambobin Zainab amma shiru. A kulle wayar take. Ya dawo kan Shukra. Shukra, yanzu ina kike zaton Zainab za ta je? Wallahi ni ma yaya na yi tunani ban samu amsa ba. Kuma duk sanda na buga wayarta sai na same ta a kulle. Shikenan Shukra, ki gaishe min da Daddy. Ya koma bakin gadonsa ya haɗa kai da gwiwa ya shiga kogin tunanin masoyiyarsa. Haka abokinsa Din ya zo ya same shi. Bai san ya shigo ba sai ya dafa bayansa sannan ya ɗago kansa, idanuwansa sun yi jajir. Ismail, lafiya kake wannan tunani mai zurfi haka? Ismail ya ɗan yi murmushi iya leɓensa na ƙasa. Din, yaushe ka shigo ne? Ismail, kar ka ɓoye min damuwarka. Ya zauna kusa da shi yana dafe da bayansa. Ka sanar da ni abin da yake faruwa. Ismail ya share gumin fuskarsa. Yanzu na Shukra ta min waya take sanar da ni wai Zainab ne ba a ganta ba. Kamar ya ba a ganta ba? Wata ta yi ko sace ta aka yi? Me kake nufi? Ismail ya zuba masa ido kawai ya kasa magana. Din ya ɗauki wayar Ismail ɗin ya buga Shukra. Shukra, ya aka yi ne? Na ji wani labari. Ya abin da ya faru ne? Wallahi yaya, ni dai umminta ta yi min waya tana neman ta har kashi biyu. Daga ƙarshe na je gidan nasu shine take gaya min abin da ya faru. Su ma tashi kawai suka yi suka gabata nan, kuma bata sanar da su inda ta dosa ba. To Shukra, an je gidan 'yan uwa da ƙawayenta duk an neme ta a can? Wallahi ya duk an neme ta, har gidan rediyo an bada cikiyarta. To Shukra, kuma kina ganin ba wani saurayi da suke saya da shi ko? Kafin ya ƙarasa Shukra ta bashi amsa. Ai ya ita Zainab a duniyar dan babu wani ɗa namiji da take so kuma take sauraron sa face ya Ismail. Kuma saboda hana su auren da aka yi nema ya sa ta gudu ta bar gida. Din ya jagoran numfashi. Shikenan, sai an jima, ya kashe wayar. Ismail, ka kwantar da hankalinka, za mu sayar da za mu ɓullo wa lamarin. Ismail, zuwa ne ka raka ni wajen momi. Laifi na mata, na san in ba da kai ba ba za ta saurare ni ba. Ismail ya miƙe. Amma sai na yi wanka, kaɗan jira ni nan da minti 10. Yau 1 ga watan Safar, yau ne aka ɗaura auren Muhammad Uzaifa da amaryarsa Amlatu. An ɗaura auren a gidan mahaifinta da ke unguwar Koki. Ɗaurin auren ya ƙunshi mutane sama da mutum 1000, kasancewar Alhaji Rabi'u Siba sananne ne kuma bai taɓa aurar da ɗa ba sai yanzu. Ɗaurin auren ya ƙayatar sosai, maroƙa kuwa kowa ka gani cikin murna yake saboda aljihunansu da suka cika da nerori. Ango da abokan ango sun ci kwalliya da farin boyel, kowa ka gani cikin farin ciki yake. Amare kuwa suna can su ma suna nasu bidirin a hotel ɗin Daula, inda ango da abokansa suka ɗau nauyin komai. Su ma amaren anko ɗin farin boyel ɗin suka yi, ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba. Ƙarfe 10 taron ya tashi, angwaye suka ringa ɗauko 'yan mata suna dawowa na su gidan amare. Ranar Lahadi aka kawo amarya gidan Alhaji Rabi'u Suba tare da ƙawayenta da 'yan uwanta. Cikin gidan Alhaji Rabi'u aka fara kai ta wajen iyayen mijinta. Suka yi mata nasihohi da ake wa amarya game da zama da mijinta da danginsa. Rukayya ƙanwar baban Amla ta ce, "To ga dai amarya nan mun kawo muku, don Allah Hajiya duk abin da aka ga ta yi ba daidai ba a tsawatar mata, kuma duk abin da kuka san aikinta ne don Allah a ringa nuna mata." Hajiya Sadiya ta ce, "To me za a nuna mata wajenmu? Wajenmu daban nata daban. In ta zo sai dai ta shigo a gaggaisa ta koma wajenta. In kuma za ta zauna ta hira ta to yadda ta zaɓa. Sai dai mu muna da yara, sai dai ta yi haƙurin zama da su shikenan, in Allah ya yarda babu abin da zai samu." Suka yi sallama aka maida amarya ɓangaren ta, nan ma suka ƙara yi mata faɗa. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya gobe in Allah kai mu. Da wannan nake cewa a madadin ni Safiya Sale da na karanta, gidan rediyon Drumbeat News muryar Birtaniya sashin Hausa wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.